Wata sabuwa.
A ƙarshen satin da ya gabata ne hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da jarumar Kannywood Samha M Inuwa kan zargin nuna tsiraici da kuma wallafa abubuwan da ba su dace ba a kafofin sada zumunta. Hukumar ta bayyana cewa ta sha gargaɗin jarumar a baya, amma ta yi kunnen uwar shegu, inda ta yi zargin jarumar na yin shigar da bata dace ba wacce ke nuna tsiraici. An yi zargin cewa wani bidiyon da Samha M Inuwa ta yi sanye da kayan bacci ne ya jawo mata matsala, har hukumar ta yanke shawarar dakatar da ita. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Abdullahi Sani Suleiman ya fitar, ya ce hukumar ta gargaɗi Samha a lokuta da dama kan shigar banza da bayyana tsiraici, amma ta yi biris da gargaɗin. Hukumar ta ce ta ɗauki wannan matakin ne sakamakon ƙorafe-ƙorafen da al'ummar Kano suka yi akan halayen jarumar da suka saɓa wa dokokin hukumar. Shugaban hukumar Abba Al-Mustapha ya ce sun sha alwashin ci gaba da tsabtace masana'antar Kannywood daga munanan ɗabi'u. To sai dai matakin da hukumar ta ɗauka ya janyo cece-kuce, inda mutane da dama ke ganin hukuncin ya yi daidai duba da yanayin al'adun Hausawa da na Musulunci. Wasu kuwa irin su Real Yahuza Nasiru na da ra'ayin in dai masana'antar Kannywood ta dakatar da Samha M Inuwa, to ba ta son gaskiya, don kuwa suna da yawa kuma an san su. Sai dai kuma Suleiman Umar yana ganin a sau da yawa Abba Al-Mustapha yana so ya ga ya wanke Kannywood ya tsabtace ta. Sai dai kash, ita kanta Kannywood ɗin ma datti ce. Saboda haka in ana neman tsafta sai dai a goge Kannywood ɗin baki ɗaya. Yakubu Giwa kuwa cewa ya, na gode musu, ya kamata su dinga kwatanta gaskiya, duk wanda zai kawo musu cikas su kore shi. Sai ta je ta buɗe shagon ta kurum.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, G-Fresh da Babiyana na roƙon gwamnatin tarayya ta sa baki a sako babansu Bello Bodejo. Bello Bodejo dai shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore, wanda sojoji suka kama a ranar 9 ga watan Disamba 2024 a ofishinsa da ke jihar Nasarawa. Rahotanni dai sun nuna an kama Baɗejo ne kan wata takaddama da ta auku tsakanin wasu makiyaya da wani tsohon janar ɗin soja a unguwar Tudun Wadan Nasarawa. Iyalin Baɗejo sun ce rikicin ya fara ne bayan tsohon janar ɗin ya buɗe wa shanunsu wuta. Su kuma suka far masa har suka ƙwace bindigarsa, sannan suka kai rahoto ga 'yan sanda da kuma Baɗejo a matsayinsa na shugabansu. A cewar iyalin, kwanaki kaɗan bayan aukuwar haka ne sojoji suka cika hannunsu da shi. Kan hakan ne kuma su G-Fresh ɗin suka ce suna roƙon shugaban rundunar sojin Najeriya Christopher Musa da na NSA Nuhu Ribadu su taimaka su saka baki a sako Baɗejo.
Wata sabuwa.